Mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kadai misali, ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i, ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu. Amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajin mu'akkad da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga, ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawa Khalij, kasan mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawan lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi Larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco. Larabawan Khalij duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure, ya ɗan yi wata 5 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya dai, koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba?
Hadisan auren mutu'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya halatta wa sahabbai su yi auren mutu'a. Daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya dawo ya haramta auren mutu'a. Da ya haramta a shekara ta 7, wato lokacin da aka je yaƙin Khaibar, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hada da waɗansu maganganu waɗanda suke nuna auren mutu'a ya zama haramun, haramun na dindindin. Dalilan su ne: na farko dai ya ce auren mutu'a haramun ne daga yau har zuwa tashin alkiyama. Wannan ya nuna haramcin na dindindin ne. Waɗannan riwayoyin suna nan. Wani abin sha'awa, a cikin Sahihi Muslim daga Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Dalili na biyu wanda ya ƙara tabbatar da ƙyamatar da haramcin auren mutu'a shine sai ya haɗa haramcin tare da haramta naman jaki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a riwayar sahabi Abu Talha, Annabi ya umarce su da tukwanen jaki da suka daddafa jaki za su ci, ya ce su ainihin zubar, kuma haramun ne su ci. Sannan sai ya haɗa da bayani akan auren mutu'a. Idan ka kware da ilimin fiƙihu, ba usulul fiƙihi ba a nan tukuna ma, ilimin fiƙihu shi da kanshi fiƙihu ka kware da shi, sannan kuma ka kware da ilimin usulul fiƙihi, ka san abin da ake nufi da dilalatul iqtiran, wato abin da haɗa shi da wani yana bayyana ƙazantar da shi. Kamar giya, ran da Allah ya tashi haramta giya haramci na ƙarshe, sai ya haɗa ta da caca da tsafi da kuma ainihin haramcin giya ɗin. Sai a duba, akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka tsafi? Akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka bautar?